الله أكبر والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
A faɗin Allah ta'ala, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To da falalar Allah da rahmarsa, wato da wannan ne Allah ya ce mu yi farin ciki, shine yafi alkhairi daga abin da mutane suke tarawa na wato abin da ke cikin wannan duniya. Don haka ya zaburar da mu akan girmama wannan ni'ima ta Allah jalla wa'ala, da mu amfani da wannan dama da ni'ima da ya yi mana, musamman la'akari da cewar da yawa waɗanda suka gabace, da yawa waɗanda yake mun yi azumin Ramadan da su waccan shekarar, wannan shekarar gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke su, ajali ya sauka gare su. Mu ma ba mu sani ba ko za mu sake riskar wani Ramadan ɗin ko ba za mu sake riskarsa ba. Don haka ya wajaba wato mu girmama wannan ni'ima, mu kula da ita, mu yi amfani da lokacinmu. Lokaci wato asara ne da dana sani ga kowa in ban daga muminai, kamar yadda Allah ta'ala ya rantse da wal asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantse da lokaci, ya ce mutum yana cikin asara sai dai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, kuma suka yi ma juna wasicci da gaskiya, suka yi ma juna wasicci da haƙuri. Don haka mu yi amfani da lokaci, saboda waɗannan lokuta ne masu lokutan da wato wannan wata ya ƙunshi lokuta waɗanda suke masu tsada, masu albarka. Sannan mu rinka taimakekeniya da juna akan ayyukan tsoron Allah da ayyukan nagarta, mu kuma nisanci dukkan abin da zai zo ya kawo mana fitina, musamman fitina a cikin addini. Babu alkhairi wato irin neman wato aminci da kuɓuta daga fitina, musamman a wannan zamani wanda fitinu abubuwa da suke sabbaba wato raba mutum da Allah da raba da nisanta shi daga gare shi sun yi yawa. Sannan ya janyo hankalin 'yan uwa kan a rinka ƙoƙari wajen neman ilimi, musamman wajen malaman da suke yada ilimi a wannan ƙasa tamu, a mai da hankali wajen neman sanin addini, domin duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to Allah zai ba shi sanin addini. To kuma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya sa akwai malamai a cikin al'ummarmu suna yada ilimi daidai gwargwado, da haka ya janyo hankalin jama'a, ya janyo hankalin 'yan uwa kan a mai da hankali wajen fa'idantuwa da ilimin da ake yadawa a cikin wannan ƙasa tamu. Ba mu sani ba ko za mu sake riskar wani watan Ramadan ɗin, don haka mu yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, mu aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ka ribaci abubuwa guda biyar kafin waɗansu abubuwan guda biyar su zo maka. Ka ribanci rayuwarka kafin mutuwarka, da samartakarka kafin tsufanka, da lafiyarka kafin rashin lafiyarka, da kuma wadatarka kafin talaucinka, da kuma faragarka kafin abin da zai zo ya shagaltar da kai ya ɗauke maka hankali. Waɗannan abubuwa guda biyar idan mutum ya yi amfani da su, ya ribace su, ya nemi ganimar da Allah ya sanya a ciki, hakika ba zai yi da na sanin mutuwa ba, kuma mutuwa ba za ta zamanto masa abin da zai sanya shi rinka cizon yatsa ba, bal mutuwa za ta zamanto masa hutu ne. Sannan ya ƙare da yin addu'a gare mu baki ɗaya kan Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa da samun a dukkan alkhairai a wannan wata, ya mana muwafaƙa da samun da zamantowa cikin waɗanda Allah yake ‘yanta su a wannan wata.
Kuma ya ba mu aminci a ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya da kwanciyar hankali. Kuma ya yi addu'a ga wannan taro kanta Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, kuma ya ba mu albarkacin wannan karatu da za a rinka yi da waɗannan majalisai da za a yi. Allah ya amsa waɗannan addu'o'i, sannan ya sanya mu cikin wato amanar Allah a addininmu da kuma a amanarmu da kuma a ƙarshen ajalinmu. Mu ma muna sa shi cikin amanar Allah. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa yaƙini, Allah ya ƙara masa istiƙama akan tafarkinsa, da mu gabaki ɗaya Allah ya ba mu cikawa da imani. To, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan Ramadan na wannan shekara ta 1440, wanda kamar yadda al'ada ta gabata muke yin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata. A hakika Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana ni'ima da ya tsawaita rayuwar mu har muka sake ganin wani Ramadan ɗin, domin wannan ni'ima ce mai girma. Imam Ahmad ya ruwaito hadisi daga malaman Madina, Yazid ibn Abdullah ibn al-Had tare da Muhammad ibn Ishaq, daga Muhammad ibn Ibrahim Taimi, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, daga Talha ibn Ubaidillah at-Taimi, ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin sahabbai da goma da ake musu bishara da aljanna. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi waɗansu baƙi daga Yaman su su biyu suka zo, sai ya ce wa zai ɗauki nauyin baƙuncinsu? Sai shi Talha ya ce shi zai sauke su. Sai ya sauke su a gidansa. Ana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura runduna suka tafi yaƙin jihadi. A wajen wannan yaƙi, ɗaya daga cikin waɗannan baƙi guda biyu mutanen Yaman sai ya mutuwar shahada. Dama ya fi ɗayan ijtihadi wajen ɗa'a da ƙoƙari wajen ibada, to kuma sai gashi ya samu shahada. Shi kuma ɗayan ya dawo ya kasance a Madina, bai mutu ba sai bayan kusan shekara ɗaya bayan shahadar ɗan uwansa. To sai Talha ya yi mafarki, ya gansu sun zo shiga aljanna. Sai aka kirawo shi wanda ya mutu daga baya, ba a wajen jihadi ba, ba wanda ya yi shahadar ba. Sai aka kirawo wanda ya mutu daga baya, aka ce ya shigo, sai ya shiga aljanna. Shi kwa ɗayan aka tsare shi tukuna, ba a ba shi damar ya shiga ba. Sai da tukuna aka daɗe, wancan ya daɗe a aljanna, to sai aka zo aka kirawo ɗayan wanda ya yi shahada. To sai Talha ya zo yana gaya masa sahabbai wannan mafarki nasa, sai suke ta mamaki. Har magana ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "Mamakin me kuke yi?" Suka ce, "Mamaki muke, wannan ya fi ijtihadi wajen ibada, gashi ya yi mutuwar shahada, amma wannan da yake ya mutu bayansa ba kuma shahada ya yi ba, ya kuma riga shi shiga aljanna." Sai ce, "To mamakin me kuke yi? Yanzu shi wancan bai riski wani Ramadan ba ya yi azuminsa?" Suka ce, "Eh ya Rasulallah." "Bai yi sallah kaza da kaza ba a cikin masallaci?" Suka ce, "Eh ya Rasulallah." Ya ce, "To ai tsakaninsu a daraja kamar tsakanin sama da ƙasa ne." To kun ga duk wanda Allah ya ba shi damar ganin Ramadan ya kuma muwafaka da azuminsa, kun ga wato ba ƙaramar ni'ima Allah ya yi masa ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Wanda duk ya fi ku a wajen Allah a alkhairi shine wanda rayuwarsa ta tsawaita kuma aikinsa ya yawaita, aikinsa ya kyautata. Saboda haka in dai mutum kana ƙoƙarin kyakkyawan aiki, to idan Allah ya baka tsawon rai, hakika ni'ima ce. Don haka sai mutum ya godiya ga Allah. Babu hanyar godiya ga Allah irin wato mutum ya yi ƙoƙarin yin amfani da wannan ni'imar, ya hore ta, ya saha, wato ya zamanto ya horar da ita wajen abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, yake yarda da shi. To alhamdulillahi, Allah ya nuna mana wannan wata mai albarka. Akwai 'yan uwanmu waɗanda suka rasu a cikin wannan shekara. Kamar ɗan uwanmu Barista Buba Aliyu, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya haska kabarinsa. Bara a wannan majalisi muke tare da shi, har in ana sallah yana cikin zafi, aka ce masa ba za ka fita waje ba, zafin ya yi maka yawa. Sai ce, "Ƙyale ni, ban sani ba kowa ba zan sake samun wani Ramadan ɗin ba." Gashi ko Allah ya yi wancan shine Ramadan ɗinsa na ƙarshe. Allah ya gafarta masa da duk sauran 'yan uwa waɗanda Da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda suke tare da mu da wanda suke nesa da mu, Allah ya musu rahama, Allah ya haskaka kabarinsu, Allah ya ni'imta musu. Ga Alhaji Musa Jibrin ma, shi ma yana daga cikin waɗanda suke ta halartar a wannan majalisi, shi ma ba da daɗewa ba kafin azumin nan Allah ya ɗauki ransa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya haskaka kabarinsa. Mu kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana samun ganin wani watan Ramadan ɗin, Allah ya mana muwafaƙa da yin azuminsa da yin tsayuwar darensa a fuskar da yake yarda da mu, ya sanya mu cikin wanda yake ‘yanta su, ya ba mu tsawon rai mu ga Ramadan na baɗi da baɗin baɗaɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu.
الله أكبر والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.